To, assalamu alaikum warahmatullah. Salinga TV Pi Community, wanda muke gudanar da al'amuran akan Salinga Investment Company Limited. Yanzu haka ina tare da bako wanda ɗan Kaduna ne, amma kuma aiki ya kai shi Abuja. To, ya shigo garin Kaduna, ya ce ba zai ziyarci headquarter office ɗinmu na Salinga TV Pi Community. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Barka da rana.
Ya ayyuka?
Ya aka ji da jama'a?
To, lafiya lau.
To, A lafiya lau.
An shigo lafiya? To, me sunan member namu?
Sunana Abubakar Umar, mazaunin Kaduna, amma aiki ya kai ni Kaduna a Abuja. Ni memba ne na Salinga Pi Community.
Community.
So na shigo, na ce dole sai na kawo ziyara nan headquarter namu domin in ga shi Mr. President namu. Kuma na zo, gaskiya I'm very very impressed. Dan ni a baya ban yi tunanin ma abin haka yake ba, amma da na zo abin is beyond my expectation. So muna alfahari da zama cikin wannan Salinga Pi Community. Ko ba komai, a gaskiya yanda na ga abubuwan gaba muke hari, ba mu san gaba yadda abin zai kasance ba. Kuma ina ganin a gaban nan akwai alheri masu yawa a ciki, wanda ko ba mu kanmu ba, ‘'ya'yanmu, ina tabbatar muku har zuwa jikokinmu ma, insha Allahu akwai mahangan alheri a ciki. So na yi matuƙar murna, farin ciki da kasancewa cikin wannan Salinga Pi Community ɗin sosai.
Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Kafin shigowarka community ɗinmu, me ka sani akan Pi?
A gaskiya, tsakani da Allah, Pi ina jin shi ne kawai. Taƙaice ma dai, matana ne ma ta boosting morale na akan in shiga Pi Community, saboda in shiga Pi domin akwai wata neighbor na a gida tana yi da mai gidanta. So matana tana nuna min mahimmanci da ingancin abun. Da ban sa effort ba, amma da na dawo na ce kai, matana ta ba su waya na su sa. To, ina tabbatar muku da na soma wannan Pi ɗin, kusan kullum ma sai na shiga mining ɗin sau biyu ko sau uku, sannan sai ya nuna min ashe akwai limit da in ya kai ne zaka sake yi.
Akwai time ɗin da
So ya zamanto kawai ni a kullum a cikin yunwa ma nake in ga na abun nan. So yanzu dai a taƙaice, a kullum ranar duniya sai na shiga na yi mining nashi.
Masha Allah. Ya kake ganin tafiyan community ɗin?
A tafiyan community ai, a yanda na gaya maka, ranka ya daɗe, akwai alheri a ciki sosai. Yanzu misali, ranka ya daɗe, da sai dai in ji ka a rediyo ko through media, da can baya DITV. To, yau an waye gari ta dalilin wannan Pi Community, yau ga ni ga ka physically.
Allahu akbar.
Kuma a yanda ka karɓe ni, baka da matsala, ranka ya daɗe.
To, mun gode ƙwarai.
Ina tabbatar duk wanda ya samu jimillar mu'amala da kai, insha Allahu akwai alheri tafarkin da zai sa wanda da in kana da wani abin nan a zuciyanka ma za ka zama very clear.
Allah sarki.
So chairman na president namu Salisu Salinga mutum ne is open minded.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Ka zo ka anshi ID card?
Na zo na anshi ID card ɗina.
To, alhamdulillah.
Gashi Abubakar Umar, yau na zo na anshi ID card na a Salinga Pi headquarters.
Masha
Ina farin ciki da zama cikakken full member na Salinga Pi. Yanzu duk inda na je, ko wani state na tafi, ina da daman da zan nemi members ɗinmu, ga ID card ɗini, ni ma members ne, mu sada zumunci, wanda da a baya babu.
nemi members 'yan uwanka.
Amma yanzu ta dalilin Salinga Pi Community, yanzu duk inda muka je mun zama kamar union ne members. So ina alfahari, cikakken alfahari da wannan abun. Ga ID card ɗina na ansa, na yi matuƙar farin ciki sosai.
To, alhamdulillah.
Mr. Chairman, na gode sosai. Mr.
Ni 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 da godiya.
President. Insha Allah, na gode, na gode sosai, ranka ya daɗe.
Ni da godiya.
Insha Allah.
Masu kallon mu a group ɗin Salinga TV Pi, wanda yanzu Salinga Investment Company Limited yake ɗauke da ragamar gudanar da abubuwanmu, muna godiya ga Allah Subhanahu wataala. Wato zumunta an ce a ƙafa take, kuma mun yi farin ciki da ya zo kuma ya ga ofis ɗinmu, ya san we are real, kuma daidai gwargwado ya ga abubuwan da idanuwan shi ya gani, ya san wannan tafiyan ba wasa ba ne, kuma ba tafiya ce wanda za mu yi ta kawai yanzu mu ajiye ta, a'a, tafiya ce wanda 'ya'yanmu da jikokinmu insha Allahu rabbi za su amfana. To, muna fata Allah ya datar da mu, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan tafiya tamu.